Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji bayan an gama ɗaurin auren Ummu Kulsum, Alhaji Mahmud ne zaune a tabarma shi da wasu abokanansa biyu shaƙiƙai, sai Amir da ke tsaye gefe yana cika da batsewa. Da gani ka san ya zo ɗaurin auren ne don tilas. Ummu Kulsum ta durƙusa a gabansu ta gaishe su, muryar tana rawa, ga hawaye na zuba, dan magela ya kare fuskar. Duk sun amsa mata cike da kulawa, tare da addu'ar zaman lafiya da samun zuri'a ɗayyiba. Suka ɗora da saka mata albarka, ita da mijin nata da bata sani ba, ba kuma ta ga alamar ya zo ba. Alhaji Mahmud ya taso ya fito wajen yana kiranta. Tasowa ce ta biyo shi, can gefe suka koma inda babu jama'a. Amma duk da haka sai da aka saka musu ido, har wasu na zargin ko ma shi ne mijin. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Shi dai Alhaji Mahmud ko a jikin shi, fuskar nan kuma babu fara'a tamkar koyaushe. Ya kalli Umma da ke durƙushe a gabansa. Ki yi haƙuri ɗiyata, ki zama cikin mutane masu karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo musu. Insha Allahu za ki yi farin ciki a ƙarƙashin jini na, ki manta da komai da ya faru a baya, ki fuskanci sabuwar rayuwar da za ki yi yanzu. Mun gama magana da mahaifinki, da a yau za mu wuce da ke, amma saboda wasu 'yan dalilai muka bar tariyar taki sai satin sama idan Allah ya kai mu. Ai dai ta haƙuri da rayuwa kin ji? Zan aiko Isa da saƙo zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Tashi ki koma ciki. Allah ya yi miki albarka. Kai kawai ta iya kaɗa mishi kafin da ƙyar ta ce, Amin Daddy, na gode da karamcinka gare ni. Allah ya ƙara girma da lafiya mai amfani. Ya saka maka da mafificin alkhairi. Karo na farko da na gani ya yi wani ɗan guntun murmushi wanda sai ka saka masa ido ne za ka fahimci ya yi shi. Idanunsa a kanta ya ce, tashi ki je ciki, mu ma wucewa za mu yi, yamma ta yi. Nan ma kanta ta ɗaga masa ta miƙe tana tangaɗi, da ƙyar ta iya isa inda Inna Harira ke jiranta. Tunda Ummu Kulsum ta koma ciki, sai ta ƙunshe kanta a ɗaki, tana ci gaba da tunanin yadda rayuwa za ta gudana a gidan Alhaji Mahmud. Yanzu haka tana kula yadda Amina ke jifanta da kallon ƙyama da tsana. Ta rasa me yasa Alhaji Mahmud ya gaza fahimtar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa a tsakaninta da ɗan nasa. Sannan baba ya gaza fahimtar abin da take hangowa. Har yamma tana ɗaki, sai 'yan biki da kan leƙo su gaisa irin ƙawayenta da suka yi rayuwar yarinta. Waɗanda mafi yawancinsu a yanzu idan ka gansu sai ka ɗauka yayan Ummu Kulsum ne, wasu ma tamkar sun girme ta sosai. Su Azima kansu da ke aure a birni duk sun wani tsofe, don Azima ma fama take da ƙaton cikin na huɗu yanzu haka. Zuwa yamma su Murja suka saka waƙa a rediyo suna ji, ana kwasan rawa da guda, tare da shewa da dariyar yaran mata. Su ne ma suka je suka kinkimo Ummu Kulsum daga ɗaki, dole ta fito tsakar gidan da ke cike da mata, saboda a nan Inna Laraba ke karasunta matsayin uwar 'ya, tunda babu mahaifiyar Ummu Kulsum a duniya. Ga ƙatuwar tukunyar tuwon masara fari ƙal ana ta tuƙi, sai miyar taushe da kunun zaƙi da zoɓo. Duk dai dangin mahaifiyar Ummu ne suka yi, don ita ma ta yi farin ciki, kar kuma ta yi kukan rashin uwa. Cingam ɗin da su Murja suka siyo, ita da su Aziza suka zo kan Ummu suna zuba mata suna liƙi, suna tiƙar rawa. Wai cingam ɗin shine matsayin kuɗin liƙi. Ba tare da Ummu Kulsum ta shirya ba, ta saki murmushi tana ture Murja da ta callara mata guda a kunne, a yayin da Aziza da Nusaiba da Hadiza ke zuba mata cingam. Manyan iyaye irin su Baba Yalwa da gayyar 'yan biki suna kallon su, wasu kuma na aikin abinci, yayin da wasu ke gulmar su guruf guruf. Irin su Baba Yalwa kuwa danne zukatansu kawai suke yi, idan wani sashe na murna,
Wani sashe na baƙin ciki. Har dare kusan 9 gidan ana ta kujiba kujiba irin ta biki, yayin da wasu ke kwasar ƙafafunsu suna wucewa gida, ana barin 'yan uwa irin su Murja da suka ci gaba da caskiyarsu. Ita dai Ummu tunda ta gudu ɗaki sallar magariba bata sake dawowa ba ma, sai wajen 9:30 yunwa ta ishe ta ta leƙo ko za ta hango Aziza. Amma ta gaza ganinta, don maganin tarwai yake da hasken farin wata, kasancewar yau daren 15. Ruwa ta ɗiba a buta ta nufi bayi, ta fito ne ta hangi Murja can gefe tana wanke ma ɗanta Ahmadu kashi, tana masifa saboda a wando ya yi. Ƙarasowa Ummu ta yi ta mata dundu a baya, Murja ta ɗago tana sosa wajen za ta yi masifa sai ta ga Ummu Kulsum ce. Kai kai, wallahi dama an ce ƙashin amare ƙwari ne da shi. Amarya, kar ki ƙarasa ni ki ja ma mijina salalan tsiya. Ummu ta harare ta tana ɗaukar Ahmadu daga gabanta, ta ƙarasa ɗauraye masa jikin shi da butar hannunta. Cikin dusasshiyar muryarta da kuka ya dishashe mata ta ce, "Kin dawo nan kina ma yaro mugunta, Allah ya isan mu." Allah Ummu, ba za ki gane ba ne. Tun faɗa na ce ya je ya hau po, amma ya kunnen uwar shegu da ni, don wulaƙanci da wayansa ya kashi a wando. Da shi zan ji ko da sa'a. Ummu da ta kammala masa ta ɗauke shi a hannu tana faɗin, ƙila to bai ga ɗin ba. Kina can kina tiƙar rawa, za ki nutsu ki bashi ne? Me zan samu a gidan nan in ci na sha magani? Yunwa nake ji. Tab, ai kwa sai tuwo, kuma kin san ya gama hucewa. Ba ɗazun na ga Halima da kwano ba, ta ce ke za ta kai ma fura, in ji Baba Furera. Dan ya matsa fuska Ummu ta yi tana gyara tsayuwa. Kin san ban cika damuwa da fura ba Murja, kuma lokacin bana jin yunwa. Da Jummai ta shigo, ita da kishiyarta, na ga ‘yarta na kallon kwanon, shine na ce ta zauna ta sha. A lallai baki da man kai, to yanzu da furar haki ce kuma fa. Ke baki san shegen son banzar Jummai ba? Ita da bata wuce ta yi duk gidan da ta shiga saboda shegen kwaɗayinta da ta yi sallama ake kife kwano da murfi. Karo na farko da Ummu ta yi dariya har haƙoranta suka bayyana tunda ta dawo garin Dilau. Kai Murja, Allah ya shirye ki, ni dai samo min ko tuwon ne na ci dan Allah. A'a a'a, ba a yi haka ba. Amarya da cin tuwo, bari na maye ango tunda baya kusa. Ina zuwa, na ba Kamilu ya soyo miki shayi wajen Idi na bakin yara. Duk kiran da Ummu take mata akan kar ta ba da, bata saurare ta ba. Ta karɓi Ahmadu daga wajenta don ta je ta saka masa kaya. Ummu Kulsum ma wuce yaran da ke rawa ta yi ta koma ɗaki. Bayan yunwa ma har wanka tana buƙatar ta yi, ko don nauyi da jikinta ya yi mata. Rabonta da wanka tun na safe bayan sun dawo daga asibiti. Da yamma ma da za ta canja kaya, daga alwalar la'asar ta shafa mai ta canja kayan. Su Alhaji Mahmud sun iso Kaduna gab da magariba, bai ma shiga gida ba ya tsaya masallaci, sai da ya har sallar isha'i sannan ya ƙarasa ciki. Duk 'yan uwan Hajiya Jamila da suka zo sun wuce, daga ita sai 'ya'yanta yanzu a gidan, har da Ummi babbar yayarsu. Anisa, sai kuma ƙannen Alhaji Mahmud su uku da suka zo daga Ajiwa da wata tsohuwa gwaggonsu. Kasancewar ba sakewa suke a gidan ba idan baya ciki, duk suna ɗaki, sai su Anisa da ke a falo suna kallo da Hajiya Jamila da ƙanwarta Mansura da ke aure a Kano. Dama tun jiya tana gidan, ita ke ta kuma tunzura ta akan ƙin auren na Aman da Ummu. Duk nutsuwa yaran suka yi suna masa sannu da zuwa. Fuskar nan tashi babu walwala kamar kullum ya amsa. Mansura ma ta gaida shi da yi masa Allah ya sanya alheri. Ganin babu danginsa a falon, ransa ya sosu, har ya kama kafar benen zai hau, ya juyo yana kallon Hajiya Jamila da gabanta ya faɗi lokaci ɗaya saboda yadda ta ga idanuwansa. Su su faɗi ma suna ina? Na ji ban ji motsinsu ba. Cikin inda inda Hajiya Jamila ta ce, "Sallar isha suka shiga yi, da duk muna zaune a falo muna hira." Ya san halinta sarai, kuma yanayinta ya sa shi sanin ƙarya take. Bai ce uffan ba, ya ida haurawa ya bar ta nan tsaye, tana bin sa da kallo. Sai da ta ga ya ɓace maganinta, sannan ta juyo suka haɗa ido da Mansura suna wani keɓe baki. Ko da ta biyo shi, har ya cire kayansa zai shiga bayi. Ko kallon ta bai yi ba ya shige abinsa, duk da ta ji takaicin haka. Ta zauna a bakin gado zaman jiransa. Wayarsa da ta fara tsuwa alamar kira ta kalla. Ganin sunan Fodiyo ya sa ta ɗaukar wayar ta kara ta ɗaga kiran. Daga can jarumar muryarsa ta fidda sautin sallama tare da faɗin, "Dad, kun dawo gida lafiya?" Takaici ya saka Hajiya Jamila miƙe ma ta fita da wayar falo don kar Alhaji Mahmud ya ji me za ta ce. A falon ma sai da ta je can ƙarshe kafin ta je. Lallai Fodiyo, na dai lura kai ba ma ka da kishin kanka akan auren nan ko? Ɗazun kuma na kira ka ka ƙi amsa min waya saboda ka maida ni ƙanwarka. Sansanyar ajiyar zuciya ya sauke daga can yana lumshe manyan idanuwansa da ya gada a wajenta.
Kafin ya sa hannu ya dafe kamshi, "Momsi, ina yini?" "Lafiya lau," ta amsa a ƙufule. Duk da ya ji yadda ta amsa, sai ya basar ya ce, "Dad fa?" Cikin gatse ta ce, "Na dafa shi na cinye." Fodiyo, ba na son wulaƙancin ka fa na basar da abu. Na yi maka magana baka bani amsa ba, kana kawo min wata tambaya daban. Muryarsa mai nuna tsantsar jarumtarsa da ya gada ga Alhaji Mahmud da nutsuwa ya kuma sanyayawa. "Momi, ba ni da abin da zan faɗa ne shi yasa." Haushi ya ƙara kama Hajiya Jamila ta ce, "Ni wallahi Fodiyo da ma kurma Allah ya yoka da na fi jin daɗin haka. Ko ba komai na san kurma na haifa, dan iskanci mutum ya maka magana 10 ka bashi amsar ɗaya." Rasa abin da zai ce mata yayi sai ya ce, "Ya haƙuri to." Abin da kawai ya ce kenan ya shiru, don shi mutum ne ba mai yawan magana ba. Su ne ma yake ɗan daurewa ya yi magana mai tsawo da su, ita da Dad. Jin kamar motsin fitowar Alhaji Mahmud ya sa ta komawa ɗakin da sauri tana faɗin, "Yana wanka, amma ga shi nan fitowa." Fodiyo da ke sauraron ta daga can ya yanke wayar kawai yana sauke numfashi tare da gyara kwanciyarsa a doguwar kujera. Alhaji Mahmud bai bi ta kanta ba, ya hau shiryawa cikin jallabiya doguwa. Ganin hakan ne ya sa ta cewa, "Fodiyo ya kira kana wanka, ga kuma abinci yana jiran ka." Ba tare da ya bata amsar farko ba ya ce, "Ba zan ci abinci ba, akwai fura da muka dawo da ita, a ɗiba a dama min." Fura kuma? Yanzu Abban Fodiyo, duk irin munin ƙauyen nan da Amir ke faɗa min, haka za ka iya shan furar da aka yo daga can? Ina ma laifin a fita a siyo maka mai tsafta wajen Hamza. Wata banzar harara ya watsa mata, ya tsallake ta ya fito abinsa. Tamkar za ta make shi ta biyo bayansa da sassarfa. A falo ta iske shi yana ƙoƙarin kiran Fodiyo. Ganin yadda ya kuma kicin kicin da fuska ya sa ta ƙoƙarin ficewa don ta cika umarninsa. "Ki turo min su Asiya." Wani takaici ne kuma rufe ta. Ta amsa da ƙyar tana faɗin, ga ta a gidan amma don wulaƙanci zai ce ta turo masa ƙannensa, shi yasa ba ta so su zo gidan kwata-kwata. Washe gari ma an ci gaba da 'yar hidimar biki da ba za a rasa ba, duk da babu ango babu danginsa. Zuwa yamma kuwa Baba ya ce Ummu ta shirya gidan Gwaggwan da kakarta za ta koma da zama har zuwa ranar tarewarta. Ta yi murna da hakan sosai don ta lura zaman gidan nasu babu abin da zai ƙara mata sai baƙin ciki da damuwar tunawa da Basiru. Don habaici da gugar zana kawai ake zuba mata tun jiya akan fasa aurenta da ya yi. Tun tana hawaye kan ƙananun maganganun su har ma zuciyarta ta rage ta bar jin kukan. Musamman ma da yake Aziza na kusa da ita ko a yaushe tana ɗebe mata kewa. Da daddare tare da Aziza suka tafi gidan Gwaggo Hinde, dama kayanta duk ta tattara an kai can tun da yamma. Wannan komawa gidan Gwaggo Hinde da Ummu Kulsum ta yi ya jawo 'yar hayaniya tsakanin Baba da matansa. Wai wani munafurcin ne yake shiryawa shi yasa ya ce Ummu ta koma gidan kakarta. Banza ya yi musu ya ƙi kula su, don ya lura hasada ke cin ransu kawai. Da aka ce an fasa auren Ummu Kulsum da Basiru, ai a cikin farin ciki suke. Ko jiya da safe da suka ji zancen ɗaurin aurenta da wani, ba su damu ba, sai da suka ji labarin yawan motocin da suka zo ɗaurin auren da manyan mutane, sannan hankalinsu ya tashi. Duk da sun ji daɗin ango bai zo ɗaurin auren ba. Shirin Baba ya kuma sa su takaici, sai suka zauna da 'ya'yansu su Nusaiba suna gulma. Sai na bace dama kawai babu ruwanta, dan ita har ga Allah tana ƙaunar Ummu Kulsum, matsayin 'yar uwarta ta ɗauke ta ba 'yar uba ba. Komawa Ummu Kulsum gidan Gwaggo ya ɗan sake bata nutsuwa, yayin da Gwaggo ta duƙufa gyara ta da maganin sanyi. Koyaushe suna tare da Aziza, don su ma ba su koma ba sai nan da za a tafi da Ummu Kulsum. Kwana 5 da ɗaurin auren Ummu Kulsum, sai ga Basir ya danno da dalleliyar motarsa farasol, ya wani ƙara kyau da ƙiba. Ɗan zaman da ya yi na kwana 8 a gidan su Suhailat sai wani faɗi yake da fankama, yayin da yara suka zagaye motar suna kallo. Baba yana zaune a ƙofar gida yana kallon sa, ya gaza ce masa uffan, sai ido da ya zuba masa ko ƙyaftawa baya yi. Gabansa ya zo ya durƙusa yana gaida shi ido a ƙasa. Baba ya amsa yana faɗin, "Kai ka Basiru, ina ka shige haka dan Allah? Kana ganin wannan rayuwar ta dace da kai? Ko fa sallama ba kai mana ba ka bi mutanen nan saboda ya fi mu yanzu a wajenka ko?" Dan juyawa Basiru ya yi gudun kar wani ya ji abin da baban nasa ke faɗa. Ganin duk taron yara ne sai ya juyo yana kallon Baba cikin ɓata fuska ya ce, "Please Baba, ka bari mu shiga daga ciki, zan maka bayani ai." Kaɗa kai kawai Baba ya ci gaba da rubutunsa da yake yi a allo. Basir kuma ya miƙe ya shiga cikin gidan yana ƙunƙuni, Baba ya ƙi ya waye. Arziki na kiransu amma su suna runtse ido. Inna da ke tsakar gida tana surfen 'yar masarar tuwonsu ta ɗago ta kalli Basiru ba tare da ta amsa masa sallamarsa ba. Har ya ƙaraso gare ta bata iya janye idanun.
Bata iya janye idonta ba, hannunta ɗaya da taɓarya, ɗaya kuma tana ƙoƙarin janye kan akuya da ke saka kai a turmin da take daka. Ƙarasowa yana girgiza ma Inna makullin motar hannunsa, fuskarsa washe da murmushi. Innata, kuma fa Allah ya kai ku matsayin da wani mahaluki bai taɓa takawa ba a garin nan. Ɗauke idanunta ta yi daga kallon shi, ta ci gaba da dakanta, tana faɗin, "Na gani kam, ya ka baro su baban naka?" Duk da maganar tata ta doki zuciyarsa saboda fahimtar gatse ta yi masa, amma sai ya basar ya amsa da, "Inna surukai dai, iyayena kam aiko ne, amma suna nan lafiya lau, sun ce na gaida ku da kyau, wani satin za su zo maganar auren." Inna ta saki murmushin takaici da jinjina maganar a ranta. Gidan maza ne ke zuwa neman aure, amma su yau ga sabon salo suna gani, gidan mace suna zuwa neman aure gidan namiji. Bata sake bi ta kansa ba, ta ci gaba da dakanta, shi ma sai ya miƙe yana mitar ƙurar ƙasa da turmi ke tayarwa, za ta ɓata masa jiki. "Ci kanka," Inna bata ce da shi ba. Ummu Kulsum ba ta da labarin dawowar Basiru Dilau sai a washe gari. Shi ma Mariya ce da ta zo gidan take faɗa mata, don ita ma ta zama budurwa yanzu, su ne ma 'yan mata masu tashi a Dilau, duk da kuwa shekarunta 14 yanzu. Yanzu ne ma suka shiga JS3, amma Ummu ta san daga nan ba za su ci gaba ba. Sosai zancen dawowar Basiru da dalleriyar mota ya tsaya wa Ummu Kulsum a rai, ta ɓoye a bayi ta sha kukanta da ta je wanka. Ta san fidda son Basiru a ranta abu ne mai matuƙar wahala da fama, amma za ta yi ƙoƙarin kamantawa ko da kuwa da yaƙin ƙwanji da na zuciya. Tsaf Gwaggo ta lura da halin da take ciki saboda ta ji lokacin da Mariya ke sanar mata, amma sai ta yi kamar bata ganta ba, don ta san yi mata maganar tamkar ci gaba da fama mata gyambon da ke zuciyarta ne. Zama Ummu Kulsum ta yi ta rubuta doguwar wasiƙa ta ajiye da nufin gobe kafin a wuce da ita za ta ba da a kai ma Basiru. Shirye-shiryen miƙa Ummu Kulsum Kaduna yana ta kankama, duk abin da ya kamata an mata shi, ‘'yan gyararraki na jiki Gwaggo Hinde ta yi mata iya iyawa. Maganar kayan ɗaki dai Alhaji Mahmud ya ce su Baba kar su yi komai, don Ummu ma ba Kaduna za ta zauna ba, Legas za ta bi mijinta. Washe gari sukuku Ummu ta tashi tamkar mara lafiya, tamkar mara laka a jiki, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Sai Aziza da ta san halin mutanen gidan Alhaji Mahmud, duk da gaskiya ita ma bata taɓa ganin mijin Ummu ba. A ranar ma dai Baba ya zo har gidan Gwaggo ya sake ma Ummu nasiha, shi da sauran iyayenta ƙannen mamanta. Daga nan ya ce Ummu ta shirya bayan sallar azahar ta je can gida ta masu Baba Yalwa sallama. Da to ta amsa masa tana sharar hawaye. Gaba ɗaya sai Ummu Kulsum ta daina fahimtar komai da ke faruwa a gidan. Hatta faɗan da su Gwaggo Hinde suka yi mata da su Inna Laraba da babanta, babu abin da ta fahimta. Sai ma na niƙe ma Gwaggo Hinde da ta yi akan ita fa sai da Gwaggo Hinden za ta tafi in dai ana so ta je. "Haba Ummu Kulsum, ki yi haƙuri mana, kin ga yanzu an yanke da mutum biyar kawai za a je. Insha Allahu ne miki alƙawarin idan ƙula ta lafa zan zo na ga matsuguninki, kin ji?" Ummu na kuka ta ce, "Ni dai Gwaggo ban yarda ba." "Kar ki yarda ɗin dan ubanki, ke kuma banzan halayya matan ubanki ba zai sa ki ji ɗokin bar musu gidan ba, yau su ci baƙin halin su su da 'ya'yansu, ga cin fuska da Basiru ya yi mana, amma Ubangiji ya nuna masa shine gatanki, ni tashi mu je ki canja kaya ko na yi kutufo da ke." Jikin Ummu na ɓari ta bar jikin Gwaggo ta bi umarnin Inna Laraba don ita ce mai masifar.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.